Masarautar Saudiya masarauta ce da bata kafu ba sai a ƙarƙashin tutar addinin Musulunci. Asali ma Larabawa da kansu suna ikirarin cewa su mutane ne ƙauyawa, mutane ne waɗanda suke da ƙasƙanci. Albarkacin wannan littafin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ɗaukaka, suka kai matakin da suka kai. Duk da cewa shugabannin Saudiya, musamman ƙarƙashin mulkin Muhammad ibn Salman, abubuwa da yawa suna faruwa waɗanda sai ake kuka da su, amma kuma suna da alkhairai masu yawa na raya masallaci na haramin Makka da na Madina. Haka zalika kula da alhazai, haka zalika raya tauhidi game da yakar duk abin da yake shirka ne ko bid'a a cikin wato Makka da Madina. Haka zalika masarautar Saudiya sun ba da kulawa ƙwarai da gaske wajen kiyaye janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda tsananin kulawa gare shi ne yasa duk wani guri da annabi ya sallah ko ake da tarihi ya taɓa zama a wajen, sai kaga an je an gina masallaci a wannan wajen. Sannan ka je gidajen tarihi ka tarar da irin yadda suka kiyaye abubuwa da yawa waɗanda suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rijiya da aka ce annabi ya taɓa shan ruwa a cikinta tana nan a Saudiya, an kewaye ta. Wannan rijiyar ana ba ta kulawa, ana ziyartar ta, tana cikin guraren da aka sa su a cikin jerin guraren tarihi a ƙasa mai tsarki. Duk da yake malaman tauhidi suna tsoratarwa game da zafafawa wajen girmama gurare da gurabe don gudun faɗawa cikin shirka, wato hurumin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sharafin abu ne da suka gada iyaye da kakanni tun can fil azal. Magabatansu suna girmama manzon Allah da alayensa. Ko da an samu saɓani tun farko tsakanin wasu daga cikin Ahlul Baiti da wasu daga cikin sarakunan musulunci, musamman daga cikin Banu Umayya, amma hakan bai sa an zubda mutuncin su ko an tozarta su ba, sai ga ƙarshen daular wasu azzalumai fasikai irin su Yazidu ibn Muawiya. Amma sai na Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu ya karrama Ahlul Baiti, ya yanka musu albashi, kamar yadda zamanin sai na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu suna da albashi, haka zalika lokacin sai na Uthman, haka lokacin Ali bin Abi Talib an karrama Ahlul Baiti. Hakan ce ta sa auratayya ta shiga tsakanin wasu daga cikin manyan Ahlul Baiti da ainihin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin Sayyidina Umar, Uthman, Ali, duka an sami auratayya. Haka zalika sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan an samu haɗi tsakanin iyalansa da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai yayin da aqidu suka shigo, saɓani yawa tsakanin sunna da Shi'a, wasu rahotanni na yawo waɗanda suke ba su inganta ba cewa an kori iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ƙasa mai tsarki. Shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Anas Idris Muhammad, wanda shi zara takobi wajen yin martani ga waɗanda suka saba sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi takaitaccen martani ga wani malami wanda ya fito yake karancewa an tozarta Ahlul Baiti a ƙasa mai tsarki, an kore su daga cikin ƙasa mai tsarki. Bari mu saurari wannan martani wanda malam yayi mai kimanin minti 13, wanda yake cike da ilimi da hujja da dalili ga duk wanda yake neman gaskiya. Hujjojin sun fi rana haske.
Tun daga lokacin da aka yi da'awatul wahabiyya har yanzu ba a ƙara ayyana gidajen iyalin gidan Annabi a ƙasar Saudiya ba. Korar iyalin gidan Annabi aka yi da ƙasar Saudiya daga Jaziratul Arabi. Ba inda za ka je yau a Madina ko a Makka a ce ma nan iyalin gidan Annabi ne ko dangin manzon Allah ne, ba ka ƙara jin su. To tun daga da'awatul wahabiyya aka kore su.
A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wayannan jawabai da muka saurara masu ban mamaki, waɗanda ko daga bakin ƙaramin ɗalibi aka saurare su aibi ne zuwa gare shi. Ballantana wanda yake yin da'awar malinta ya fito yana yin maganganu irin wayannan na rashin adalci, waɗanda babu komai a cikin su face ƙoƙarin nuna wa duniya cewa Ahlus sunna ko wanda ya kira wahabiyya makiya Ahlul Bait ne, don haka da da'awarsu ta kafi an kori Ahlul Bait daga garin Saudiya. Wallahi wannan ƙarya ne. Yanzu kai aka ramaka Allah aka ce da kai a cikin Saudiya babu jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka yadda? Yanzu aka ce da kai Haramain Makka da Madina babu jinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin masu gudanar da sha'aninsu, wannan magana ce da ko ammi aka ga ba zai yadda ba. Yanzu Jami'atul Islamiyya ka ce babu jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin manya-manyan malamai da jagororinta, wannan magana ce da kowanda yake baya zuwa makaranta ba zai kama ta ba. Akwai misalai da yawa da ya kamata mu bayar, amma zan takaita da iyaka cikin gidan su malam, wanda na san ba zai jahilta ba, la'alla ya sani ne dai ya ɓoye, domin burinsa da yake son ya fito da shi na yin ɓatanci zuwa ga su Ahlus sunna. Ga dududu rasuwar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, magana yake ta shekara 240 ko wani abu mai kama da haka.
To tun a tsawon wannan lokacin da akwai waɗanda ake da'awar cewa ahlul baiti ne, sharifai ne, kuma sufaye ne, asha'ira ne, kuma 'yan garin su Shehu Tijjani ne, 'yan garin Fas ne, suna nan a garin Saudiya, kuma har a yau suna nan da danginsu. Duk wanda ka tambaya a can garin mazauni, ina gidan suwa ne, ina dangin suwa ne, zai nuna maka ce da kai ga wannan. Idan ɗan ɗariƙa munsufi ne mai adalci ba azzalimi ba, na san sunan Muhammad ibn Alawi al-Maliki ba zai ɓuya gare shi ba. Muhammad ibn Alawi al-Maliki mutum ne da yake da yawan rubuce-rubuce, kuma rubutunsa yana da kaifi, yana da tsini, musamman cikin abin da ya shafi bawa sufanci kariya da kuma yin suka zuwa ga ahlus sunna waɗanda kuke kira da suwa wahabiyya. Har wata risala ce da shi shahararriya da yayi wa ahlus sunna raddi da ita, mafahimun yajibu an tusahhaha. To wannan Muhammad ibn Alawi al-Maliki ai al-Hasani ne bisa abin da ake faɗa na nasabarsa. Al-Hasani ne, cewa sharifi ne wanda nasabarsa take tikewa zuwa ga al-Imam al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. To wannan Muhammad ibn Alawi al-Maliki suna nan da family a Saudiya, wanda da haihuwarsa shi kansa Muhammad ibn Alawi al-Maliki yau ana maganar shekara kusan 79 ko shekara 80 da haihuwarsa, kuma a Saudiya aka haife shi. To ba kuma shi ne ya zo ƙasar Saudiya din yayi hijira ba, ba babansa ba, ba kakansa ba, a cikin kakanninsa ne kusan hawa huɗu ko na biyar su ne suka yi hijira suka dawo garin Saudiya daga garin Fas, garin su Shehu Tijjani cikin ƙasar Morocco. Tun a wancan lokaci suka tare a Saudiya da familin su sanannu shahararru. Amma ka zo ka zauna gefe ka ce an ma kori ahlul baiti, an kori iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin Saudiya. Yanzu Muhammad ibn Alawi ba sharifi ba ne ashe? Ba al-Hasani ba ne ba kamar yadda ake faɗa a tarjamarsa? Danginsa ga sunan shahararru amma ka ce babu? To kaga wannan ya zama wajibi ka gane cewa wannan abin da kake yi kuskure ne. Sannan a 'yan kwanakin nan dab da azumi da akwai wani mutum da yake da awar shariftaka. Ana cewa da shi Muhammad Al-Fauzi Al-Karkari. Muhammad Al-Fauzi Al-Karkari shi ma ɗan garin Morocco ne, ɗan ƙasar Morocco ne. Temsaman ne garinsu, garin Morocco. Kaga Morocco ita ma garin Shehu Tijjani ne. Wanda ya zo ƙasar Saudiya ya bayyana cewa shi sharifi ne, jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yana yi wa mutane addu'a. Ashe rikakken ɗan biɗa ne daga ƙasar Morocco, ya ƙirƙiri wata biɗa, ya ƙirƙiri wata ɗariƙa, ɗariƙar Karkariya. To sai da ya zo ƙasar aka karrama shi, aka girmama shi, ya samu lambobin yabo daga ƙasashen Larabawa. To bayan girmama shin da aka yi ne, shi ne sarkin Saudiya Ibn Salman yasa aka kafa wani kwamiti na yin bincike dangane da tabbacin nasabarsa. Shin wannan girmamawar da aka yi masa ƙasar Saudiya, shin ya cancance ta? Ya cancance ta? Daga baya aka gano cewa ashe nasabar ƙarya ike yin da'awa, ba jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne.
السعودية تتحقق من نسب حفيد الرسول صلى الله عليه وسلم، والنتيجة كارثية. في واقعة غريبة أشعلت مواقع التواصل الاجتماعي، ظهر المغربي محمد فوزي الكركري ليعلن بكل ثقة أنه حفيد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لم يتوقف الأمر عند مجرد ادعاء، بل قامت المغرب بتقديمه رسميا للسعودية، حيث حظي هناك باستقبال مميز حصل خلاله على شعرة الرسول وشقفة من الكعبة وحتى شهادة رسمية تؤكد نسبه. لكن المفاجأة جاءت بعد تحقيقات مكثفة من السلطات السعودية التي اكتشفت أن ادعاءاته لا أساس لها من الصحة. القرار كان حاسما وسريعا، ترحيله فورا من المملكة. الواقعة أثارت تساؤلات كبيرة: كيف يمكن لشخص أن يدعي نسبا؟
Da ƙarshe aka yi accusing ɗin shi, aka kama shi da laifuka na damfarar mutane kuɗaɗe. Yanzu haka baya ƙasar Saudiya, baya ƙasar Morocco, bisa abin da wasu suke hakaitarwa ya gudu yana ƙasar Faransa a yanzu haka maganar da muke da kai. Amma kafin a gano cewa nasabarsa ta ƙarya ce, ya samu karramawa da jinjinawa da girmamawa daga ƙasar Saudiya, domin sun ɗauka cewa jika ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan da awar da kai akan cewa suna kora ahlul baiti, wannan kaga zalunci ne. Wanda idan za a yi maka tambaya a muƙabilin wannan, mu ma sai mu tambaya mu ce a Senegal ina gidan ahlul baiti suke?
Amma kaga duk wanda aka ce Senegal, ai ba gidan wasu Ahlul Baiti ke tunawa ba, akwai wani gida da ake tunawa, akwai wata zawiya da ita ce ake tunawa. Kuma duk wanda ya niki gari ya tafi daga nan ya tafi Senegal, akwai gidan da ya tafi, amma ba gidan Ahlul Baiti ya tafi ba. Wani azzalumin kawai sai ya fito ya ce kuma lokacin da kuka yi revolution, ogan ku yayi revolution a Senegal, ya yi kora kenan, ya tattara Ahlul Baiti ya kore su, ya dishashe su. Ba haka ba ne. Duk adawarka da mutum, kada ka yi mai zalunci, kada ka yi masa ƙarya. Sannan magana ka ta biyu da kake cewa tun sanda Ahlus Sunna suka bayyana a Najeriya, suka raba kan mutane, suka kafirta mutane, suka raba kan al'umma.
Har yanzu ma da'awatul wahabiyya bata shekara 50 a Najeriya ba. To ita ce duk raba kan al'ummar nan ta manzon Allah. Domin ka ɗauki 76 zuwa yanzu shekara nawa? 76 zuwanta da kafa da'awatul wahabiyya a Najeriya, amma ita ce ta lalata al'ummar nan ta manzon Allah, ta tarwatsa al'ummar manzon Allah, ta sa ɗan uwa yake ganin ɗan uwansa kafiri.
Wannan shi ma zalunci ne. Amma za mu tambayi tarihi da littafi da ilimi domin mu tabbatar da cewa shin wannan magana da ka faɗa gaskiya ce ko ƙarya ce. Abu na farko, bara ka ji wani ɗan uwanku, ɗan ɗariƙa ne, amma shi ba ɗan ɗariƙa Tijjaniya ba ne, yana ba da labarin yadda aka yi dangane da abin da ya shafi haɗin kai dangane da ɗariƙun sufaye a Najeriya. Shin zuwan Izala ne sa kai ya rabu, zuwan Ahlus Sunna ne sa kai ya rabu, ko kuma zuwan wani mutum ne nan Najeriya isa kai ya tarwatse ya rabu, kawunan fuskar rabe?
Cewa Shehu Ibrahim ya zo ya haɗa kan jama'a, ina son a saban misali, me yayi ne ya haɗa kan? Me yayi dan ya haɗa kan? Sai da misali ya ƙarfi sai tabbatar cewa ya zo ya haɗa kai. Mu abin da muka sani zuwan sai daɗa raba kai, fitina ta kunnu tsakanin malam da duk shehunan nan da abuta ce haka bacci yake raba su kafin zuwan Shehu Ibrahim. Rugun tsimewar fitina tsakaninsu zuwan Shehu Ibrahim. Mu ɗin nan har da cewa bayan ya zo muka samu, amma mun riski lokacin abin bai gama wannan kwaɓewar ba. Muna yara duk sallah sai an kai mu gida gida mun gaida su, su kuma ba mu taɓa ganin 'ya'yansu sun zo gaida malam ba. Mu mun riski lokacin da duk sallah sai an kai mu ɗiso, sai an kai mu Kafanga, sai an kai mu a san kan riski wannan lokacin ba. Yayyan mu an kai su, ana kai su, amma na riski Kafanga, na riski ɗiso. Duk sallah za a kai mu mu gaida malam Shehu mai hula, a kai mu mu gaida malam Sani Kafanga. Su kuma mu taba ganin ƴaƴansu wanda su suke da manyan ƴaƴa fiye da malam a shekaru, ba mu taba ganin su sun zo yi malam barka da sallah. Duk wani shehun su sai da malam ya mai kasida ta yabo, ba Shehu Ibrahim kawai ba, ya yi Shehu bin Amar, ya yi wa Shehu Ahmad Tijjani, ya yi kala kala. Ba mu taba kiyaye baiti ɗaya da suka yi wa shehun Kadiriya ba su. Malam me bai ba a haɗu. Sannan za ku zo kuna cewa ne hadafin shehu ya zo haɗa kai, ya haɗa kai da yemi. Ku ba mu misali da yemi na haɗa kan.
Wannan ɗaya kenan, ɗan cikin gidanku ne. Kaga amma kai dan zalunci ka ce zuwan Ahlus Sunna shine ya kawo rabuwar kai. Kaga yanzu wannan ya riƙe tsakaninka da su. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, bara mu sake komawa cikin garin Morocco, a garin Senegal. Bara mu koma cikin garin Senegal. Nan ma mi tambaya mu ce shin menene ya kawo rabuwar kai? Wannan littafin Jawahirur Rasail ne. Na san malam yana da shi. Malam idan ya buɗe shafi na 32 a cikin juz'insa na farko, zai ga malamin mai littafi yana cewa wa'lamu anni ala sigari sinni wa qusuri ilmi wa du'fi fi ad-dini udhitu fillahi haqqal idaya wa ramawni bil kufri wat tafassuqi wa tahlil al harami wa qati' al arhami wa ifsad tariqati ash-shaykh bi idkhali ma laysa fiha wa iftira'i al kadhibi ala allahi was sihri wal junun. Mai littafin Jawahirur Rasail, ai ka gane shakara makalla. Tun a Senegal yake ba da labari, ya ce tare da shekarunsa cewa ba su yawa ba a wancan lokaci, amma 'yan uwansa sun jefe shi da kafirci, sun jefe shi da sun cutar da shi a addini, sun ce da shi kafiri ne, sun kafirta shi. Shi ma da'awatul wahabiyya ce ta shiga cikin gidansu. Wannan tun kafin ma ya ɗauko kafa ya zo Najeriya ne. A cikin gida gashi a cikin Jawahir Rasail shafi na 32. Yace tare da kankanta shekarunsa a cikin gidansu ne wannan, yace an kafirta shi, an ce da shi fasiki ne, an ce da shi masahirci ne, an ce da shi yana lalata zumunci. Kaga Maganar cewa da'awatul wahabiyya da kake kiranta ita ce ta kawo rarrabuwar kai. Ga wani gida a Senegal sun kalli ɗan gidan mai wannan littafi, sun ce da shi fasiki, sun ce da shi kafiri, sun ce da shi mai yanke zumunci. Shi ma da'awatul wahabiyya din ce. Ya kamata ku dinga kiwata adalci, ku dinga sanin cewa in kuka yi magana duniya tana jin ku kuma tana kallon ku. Abu na biyu, mu dawo Najeriya, musamman nan gida Kano. Na san malam bai manta kadiyar rikicin da ya faru tsakanin 'yan sadalu da 'yan kabalu ba. Shi ma wannan da'awatul wahabiyya din ce. Mutane ne suna zaune suna yin sadalu a gari, sai ga bakon malami ya zo Kano, ya zo musu da qabdu. Wannan ta sa da yawa daga cikin waɗansu masu bin sa sai suka koma riƙe hannu a sallah. Wannan ya kawo rikici da yawa da rubuce-rubuce, wanda har wannan ta sa shi kansa shehin malamin a cikin littafinsa ya gabatar da wata khutuba a ƙofar gidan sarki. Kaga hoton sa nan a baya. Sunan khutubar sunanta Tawsi'atul Ilmi wal Irfan lishuyukh wash-shubban. Yayi ta hijira tana 1391, yau kusan shekara 55 da yi kenan. Aka zo aka dinga rigima akan wannan matsalar, sai da jina ne suka zuba, sai da aka kashe rayuka, sai da aka daina bin wasu sallah. Wannan duka ahlus sunna da wanda kace da hawatul wahabiyya ba ma suna gefe, ba ma su san me ake yi ba. Tsakaninku ne nan kuka dinga yakar junanku, kuka dinga dukan junanku, kuka dinga kafirta junanku akan riƙe hannu a sallah. Wanda har a cikin ita wannan risala din, shehin ku mai wannan littafi ya fito yake yin da'awa akan cewa duk wanda ya kawo masa hadisi guda ɗaya da ifi akan sadulu zai ba shi kyautar littattafansa da littattafan Alhaji Ubaringin, zai ba shi su kyauta. An yi haka a cikin wannan tarihi, yana nan a rubuce. Wanda daga ciki karkashi ne aka zo aka rubuta shi a ɗaya malamin mai sakin hannu ya zo ya rubuta littafinsa Qam'ul Fasad. To lokacin da ya rubuta littafin Qam'ul Fasad, akwai da yawa daga cikin zaratan malaman Kano sun fito sun masa martani. Wannan ɗaya ne daga ciki, Sabilur Rashad fi Raddi ala Muallifi Qam'il Fasad, wanda ya rubuta wannan littafin Malam Sani kafin gani yayi masa raddi. Dan dariƙa yi wa ɗan uwansa ɗan dariƙa raddi. Da awatul wahabiyya ce ta raba? Ba ita bace ba. Wannan ɗaya ne, akwai su da yawa suna nan kace-kace, suna nan da yawa. Wannan ma ɗaya ne daga cikin shi kuma ɗaliban shi wancan malam masu sakin hannu a sallah, ya rubuta littafin Dalilus Sadili fi Sunnati Ashrafil Awakiri wal Awail. Gata Dalilus Sadil, shi ma littafi ne mashhur. Bayan mas'alar sadulu da qabdu, da akwai kuma mas'alar abin da ya shafi harkar gawa. Idan mutum ya mutu a sallah, in mutum ya mutu za a zuwa ɗauki gawarsa, in za a yi mai sallah a juya fuskarsa ta kalla alƙibla, ko kuma a zuwa ɗauki gawar, in an ɗauke ta za a kai ta gurin sallah, a taho ana kabbara ana zikiri la ilaha illallah. In an gama, in an ɗauke shi za a tafi da shi makabarta, a tafi ana la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Mun san ana yi, akwai masu yi. To Malam Tijjani Usman Zangon Bare Bari suka zo suka yi mata raddi. Ya zo yi raddi akan wannan mas'alar, ya ce at-ta'liqatun nafi'a ala nasaihil murshida litarki ma yaqa'u fil janaiz min al mafsada. Ya zo yi bayani akan cewa wannan in an gama wa gawa sallah a tsuguna a gurin da aka yi mata sallah ce za a yi mata wasu addu'o'i, ya ce biɗa ce, haramun ne. Ya ce kaga ɗauki gawa a tafi da ita ana zikiri, shi ma haramun ne, biɗa ce. Mun san kuma masu yi yan wata ɗariƙan ne daban. A ƙarƙashin wannan Malam Tijjani Usman ya yi musu raddi, ya musu kace-kace. Bayan sa an samu Malam Sani kafin gashi ma ya biyo baya, al-adillatu sunniyya fi raddi ala ta'ifatil bid'iyya. Shi ma wayancan ƴan uwansu ne ƴan ɗariƙa fa, amma sun saba a ɗariƙa, yana ce musu ƴan biɗa. Lokacin kai duk arabe ke wannan mas'alar abin da ya shafi gawa ce da zaman makoki, sadaka 7, sadaka 3, duk suna ciki. Su ɓangaren Shehu Malam Zangon Bare Bari su bu yarda da wannan abubuwan ba. Sadakar 3, sadakar 7, sadaka 40, ɗaukan gawa a tafi ana zikiri, in an gama sallah a tsuguna aiwa gawa addu'a, ba su yadda da wannan ba. Da sun kawo da shi da Malam Sani kafin ga sun tabbatar da cewa wannan biɗa ce. Ko ta manzuma da shi Malam Tijjani Usman ya rubuta ta, ita ma akan mas'alan ne, ka ganta, sunanta Tuhfatul Atba fi Raddi Manzumati Ulin Niza. Ita ma tasa ce, ya fara yin ita wannan waƙa, ita wannan kasidar manzumar, sannan ya zo yi wannan at-ta'liqatun nafi'a ɗin. Sannan shi kuma Malam Sani kafin ga zo yi wannan akan mas'alar harkar gawa da jana'iza da abin da 'yan wannan ɗariƙa suke da ya saba wayancan ake ta fafatawa tsakani. Wannan duka a wannan lokacin ina Da'awatul wahabiyya din su suka kawo wannan rikicin? Ba su ba ne ba. Ba su ba ne ba. Kai bal a wannan lokacin ma inda kuke cewa da su wahabiyya din mutane ne raunana. Mutane ne da a wannan lokacin ƙwace, in mutum yana da mata a ƙwace, in mutum yana da gida a ƙwace, in yaron wani ne a shago a kasuwa a kore shi, in a ƙauye yake a gari a kore shi, a kore shi daga unguwarsu. Ba abin da ba a dinga yi musu ba a wannan lokacin, tsangwamar su ake, ana zaluntar su. Amma yau gashi an wayi gari kun gama, an gama musu wancan bita da kullun. Allah ya ba su nasara, sun jure, Allah ya karɓi aikin su, ya musu albarka, da awarsu ta samu karɓuwa. Yanzu kuma an zo an ce kuma su ne ma suka kawo rarrabuwa, su ne suka kawo raina mutane, su ne suka kafarta mutane. Ba na son buɗe irin wayannan qadaya din, amma suna da yawa. Suna da yawa a karama kalla. Da Allah idan wata damar ta samu, za a iya baje abubuwa sosai a fili, yadda za a fito da alƙaluma sosai. Dan ko har a yanzu ai mun ga yadda ake da, ka kalli ɗariƙar Tijjaniyar, ba zan taɓa ɗaya ɗariƙar ba. Ka kalli Tijjaniya a yau guda ɗaya ce. Akwai wata a Kano, akwai wata a wajen Bauchi haka. Ita ma da'awatul wahabiyya din ce ta raba. Ita ma da'awatul wahabiyya din ce ta raba. Sannan a ta wani gefen ga su ɗan antuku ma ga ku. Ita ma da'awatul wahabiyya din ce ta raba. Dama can araban ku kuke, a tarwatsan ku kuke. Su kuma wancan din tsangwamar su kuke, korar su kuke, zaluntar su kuke. Allah ne ya taimake su, ya karɓi da aikin su, ya karɓi da awarsu, ya sa mata albarka. Shine kuma yanzu za a ci gaba da bin su da bita da kulli. To da Allah mu ringa kiwatar adalci da kuma gaskiya da kuma jin tsoron Allah da kuma tuna tsayuwar mu a gaban Allah. Kuma mu sani duk abin da muka faɗa akan iya bincika shi dan a tabbatar da gaskiyarsa ko ƙaryarsa. Wannan kusan a taƙaice shine, saboda haka wayannan abubuwa da malam ya faɗa gaba ɗaya kusan gaskiya abin a tausaya ne sosai. Saboda haka gaskiya an wuce irin wannan lokacin na yi wa ahlus sunna irin yarfe irin wannan da su da irin wayannan abubuwa, saboda duk kuma yanzu ya riga ya fito fili, yana rubuce a cikin littattafai. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.